Dukkan musulmin da ya ga wannan bidiyon bai yi sharing ɗin shi ba, to baya kishin musulunci. Shine kaɗan.
Ai ka san idan Iran ta yi nasara, musulunci ne ya yi nasara.
To kaga duk wata nasarar da Iran za ta yi shine abin da muke fata.
Domin kuma duk wata nasarar ta muna nema.
Kuma abin da yake faruwa yanzu, yaƙin da ake tsakanin Israel, America da Iran. Iran ita ce musulma.
Ita ce musulma.
Su ko waɗancan Yahudawa ne.
Yahudawa ne.
Munafukai ne.
Kuma ka san yanzu ma suna ta munafurci a kan ai suke haɗa Nan ma Allah ya ba su dama ne su shiga cikin ƙasar su yi munafurci.
Sosai kuwa, suna ta ƙulla abubuwa. Dukkan wani musulmi. Dukkan wani musulmi da yake numfashi, to bai kamata a ce yayi bacci bai ce Iran da addu'a ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Ai saboda nasarar ake buƙata.
Saboda nasarar da kawai muke Shi ne abin da muke fata fa.
Musulunci yayi nasara a ko ina mu haka Shine.
Kullum da kullum mun ɗauki carbin mu, Allah ka ba wa musulunci nasara da musulmai. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka naƙasar da kafirci da kafirai.
Gaskiya.
Abin da muke faɗa wa Allah fa kenan.
Addu'ar mu kenan.
Ba mu taɓa daina yin wannan
To shine yanzu a gaya mana fa'idar nan. Kowa ya sharing.
Akwai addu'a wanda ya kamata duk musulmin duniya ya yi ƙoƙari ya karanta ta kullum akan Allah ya ba wa Iran ɗin nasara.
A gaya mana. Karanta. Nasara.
Waradallahu ce ake karanta. Ita kanta waradallahu ɗin ana yin ta ne 113. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan ayan 113. Kana duk aya ɗaya ka ce Allah ya dankwafar da Amerika.
Sharifi, zaka ba da sirrin jifan Amerika kenan.
Mu jefe su, me amfanin su?
Gaskiya ne, a jefe su.
Mu jefe su, mu jefe su da ayoyin Allah.
Za a ba da sirrin jifan Amerika.
Ai Allah ne yake so ya karya ma Amerika. Shi yasa aka fara yaƙin cikin azumi.
Gaskiya ne.
Saboda ka san mene, mu fa bananza muke da ita a lokacin nan. Duk addu'ar da kai kana azumi, Allah zai karɓe ta.
Na me ake yi?
Ka gane?
Eh, na.
Idan aka tashi kawai 113 ake karantawa. In aka zo duk aya za a yi addu'a, Allah ka dankwafar da Amerika da kafiran cikinta, ka dankwafar da Isra'ila da kafiran cikinta.
Allah ya
Allah ka ba wa Iran nasara akan wannan yaƙin. Duk kafa ɗaya haka za ka yi, kana gamawa ka yi addu'a, ka yi fatiha, ka shafa a goshinka. Lokacin sallah ne kawai abin da ake buƙata kullum mutum ya karanta har sai an gama wannan yaƙin.
Insha Allah kuma za a samu nasara da
Sosai fa. Ai mu muna ganin haske fa, saboda cikin azumi aka fara yaƙin.
Gaskiya To yaƙin da aka yi, yaƙin Badar a ciki lokacin.
Haske muke gani sosai. To lokacin ne cikin azumi aka yi Badar.
Gaskiya ne.
Sai da haka Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya dankwafar da kafirci da kafirai, Allah ya bawa Iran nasara akan Amerika da Israel. Albarkacin sayyidina Rasulullahi.